1990 shi ya ci wa Najeriya gasan Alƙur'ani na ɗaya wa Najeriya gaba ɗaya. Kuma a yanzu haka a birnin garin Kano yana ɗaya daga cikin waɗanda su ne shugabannin musabaka ta jihar Kano gaba ɗaya. A wannan ƙungiya kuma ba magana, su ne jigajigansa na musabaka, saboda haka shi ma Ƙur'anin ya gada. Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka.
Amin.
Allah ya ji kan malam, ya gafarta masa, ya kai haske kabarinsa, ya sa ya huta, lulluɓe makwancinsa, ya karɓi da'awarsa kamar yadda gata nan muna amfana da ita. Hakar makallahu ba mu a nan za mu ɗan yi bire mu nuna maku dattawan mu wanda su suka ƙarfafa mu har Allah ya hukunta kuka zo ka same mu a wannan wuri tare da ku.
Amin.
Cikin ikon Allah ga ɗaya daga cikin dattawan mu wanda suka gajiya suka ga yau suka yi yayi ko da su malam mahaifi. Allah ya ƙara wa rayuwar albarka, shine malam Abdullahi Polis, gashi nan jingine, dattijo ne na sunna, yayi limancin, an yi ladancin, an zagaye yawon wa'azin gaba gida.
Assalamu alaikum.
Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya san malam Isma'ila keke da keke malam.
Allahu akbar.
Keke da keke masa shina. Don ka ji tarihi a bakinsa sai ya ziyarce ka. Allah ya sa a gama lafiya. A can kuma ga ɗaya daga cikin dattawanmu na majalisa, shine Malam Muhammad Dan Fulani garin Bangai, wanda shi sai ka tsallake kwarin nan da ka shigo wannan garin.
Amin.
A nan suke ta gwagwarmaya gwagwarmaya, wanda majority wurin din ba ma musulmai ba ne, amma kuma alhamdulillah tafiyar mu da su bai da matsala, muna da kyakkyawan fahimta da su. Allah ya ƙara sanya albarka wa rayuwa, Allah ya ƙara maka lafiya.
Masha Allah.
Kusa da shi kuma har yanzu ga sakatare na masallaci, shine Malam Ibrahima, shine kansila ko ma kansila ne a tun da tun ba san za a haife mu ba mu. Sa'annan kuma ɗaya ne daga cikin kuma manyan ko kuma dakatai ne ko na can garin Wuyan a wani ƙauye asalin mahaifa, kuma shine sakatare ake ba da gudunmawa sunna. Ga dai rayuwa ga ta nan yadda take ta tafiya. Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ƙara lafiya. A nan gefe har yanzu malam ga wani dattijo dogo gashi wanda su ma wanda su yi gwagwarmaya da mahaifi, asalin shi na suka yi wa juna, shine malam Balalera.
Allah sarki.
Wannan ran da ya ziyarce ka zaka ji bayani. Gashi nan yadda kuka zauna da Allah ran haka suka zauna da malam, haka yawon da'awa. Allah ya sa a gama lafiya. Wanda a wurinsa na gaji wannan aiki ta yanzu da nake gabatarwa, shi ya gabace mu, kuma yayi limancin, yayi ladancin, an yi jefe su da dutsen, an yi wane ne duka baki ɗaya.
Amin. Allahu akbar.
Allah ya ƙara wa rayuwa, Allah ya sa a gama lafiya. Su muke ji da su a cikin wannan masallaci daga cikin dattawan mu. A nan kan kujera ga ɗaya daga cikin shugaban ƙungiya Alhaji Aminu Nasara, wanda a jiya muka ziyarce ka da shi, ya baka takaitaccen tarihi, kuma a yau ma insha Allah rabbi zai maimaita wancan tarihi da ya ba mu, ko da ɗan minti 2 ne kamar yadda jiya muka tattauna insha Allah rabbi. Mu dan saurari jawabinsa. Daga nan kuma ga asalin matashi shi ma wanda da'awarsu ne Allah ya sanya mata albarka, kaga matasa zuriya ga shi da yanzu ba farin jemu a nan, suna nan ana ta zuwa. Shine yanzu limamin, shine mataimakin limamin wannan dattijo da muka zance ka da shi a yanzu, shi ya karɓe shi, shine yake ba mu sallar juma'a duk sallar juma'a, saboda girma ya kama baba. Allah ya sa a gama lafiya baba, Ubangiji ya sanya albarka wa rayuwa. Yanzu shine dai limami da ake faɗi tashi da shi, matashi mai jini a jika a shiga a fita baki ɗaya. Allah ya ji kan mahaifi, Allah ya sanya albarka wa rayuwa, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. A nan gefe na yi laƙabi da wai jaki sha duka ko, amma fa na addini. Shi ne uban tafiyar mu na wannan matasa da ka gamu gaba gida, mu ɓata masa rai yayi haƙuri da mu, mu ɗebo wannan yayi haƙuri da mu. In mun zo mun ce mun tsaya a nan, ya ce mu yi haƙuri a gama, saboda rayuwar ba ta da tabbas. Shine ciyaman ta matasa da Garba Annuri, Allah ya ƙara ma annuri cikin harkokinka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah dukan mahaifin misali, mahaifiyar mu Allah ya ƙara mata lafiya. Ba abin da za mu ce masa, duk iya abin da za mu faɗa ya wuce nan. Ba kuma dun yana da shi ba, dun yana da zuciya. Zuciya yake da shi, ba wai dun yana da yawan dukiya ba. Wannan da shi muke ta gwagwarma, waɗannan dai su ne shugabannin mu a taƙaice, wanda sauran ba su samu ziyarta ba. Insha Allah rabbi a tafiya a tafiya za ka san su. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya baki ɗaya. Insha Allah rabbi a yanzu za mu saurari jawaban mutane uku. Mutane uku, ku yi haƙuri, sauran za ku zo daga baya.
O biyu a taƙaice.
Shugaban ƙungiya da kuma a taƙaice shugaban ƙungiya da kuma mataimakin liman da kuma ciyaman na matasa, jawabai a taƙaice za su mana insha Allah rabbi kamar da muka yi alƙawari. Allah ya ƙara sanya wa rayuwa albarka baki ɗaya. Insha Allah rabbi yanzu za mu ga yato shugaba na ƙungiya saboda yanayin igiyar mu yadda yake shugaba. To a faro daga ƙasa, to bari mu fara daga nan ta zuwa da ne. Ya mu bismillah.
Takaice.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara godiya ma Allah madaukakin sarki da ya tara fuskokinmu a wannan masallaci ba don komi ba
Ai ku yi ba time.
Na Allah ya tara mu wannan masallaci mai albarka ba don komai ba, don mu marabci babban bakonmu daga garin Jos, shine Sheikh Dr. Uzaima Ismail Idris, wadda a bana Allah ya azurta mu da shi, shi zai gudanar mana da tafsiri a wannan masallaci. Saboda haka muna kyautata zaton malam ya zo mana da alkhairi da yawa da yawa. Muna ƙara kuma jawo hankalin matasanmu don Allah, kamar yadda muka san ku da nuna goyon baya a wurin karatun Qur'ani da hadisan manzon Allah, don Allah wannan karon kowa ya iya ƙoƙarin shi, ya gyara saitin hamman shi, ya fito tun kafin a ce malam ya fito nan, a ce mun cika wannan wurin kamar yadda muka cika. Domin zuwanmu shi zai ba shi ƙarfin gwiwa da nuna mana abubuwan da ya zo da shi na musamman, mu samu karuwa. Idan zai zo wannan wurin ya samu mutum guda uku ko huɗu, kaga gaskiya abun da muka ce za mu ɗauko malam daga garin Jos ya zo nan bai yi ba. Saboda haka a nawa ƙaramin taliki da zai mana shine don Allah kowa ya yi ƙoƙari a ce ana sallah aisham, babu magana juya gida ko kuma wani waye, ka zauna. Saboda malam ya ba mu alkawarin insha Allah za mu sha karatu, karatu kuma ba kaɗan kaɗan ba, kar a yi ban da kai. Kowa ya dage don Allah a wannan watan Ramadan ne ya tsinci abun da zai samu ya amfani da shi zuwa wani shekara. Ba lallai ba ne bana ce an yi da kai a ce wani shekara za a yi da kai, tunda ba alkawari muka yi da Allah ba. Saboda haka don Allah lokaci muke amfani da shi, to mu yi amfani da lokacin mu, kada wannan lokacin ya wuce mana. Allah saka da alkhairi. Malam, muna maka maraba da zuwa. Allah baka abin da za ka ba mu, kuma Allah ba mu aiki da abin da za ka karanta da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Takaitaccen jawabi na marhaban malam shi da ciyaman matasa ya gabatar mana, kuma mu an san mu ne da biyayya. Bayan Allah, wannan alƙawari da ciyaman ya tunatar da mu, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun cika. Ɗazu mun faɗi cewa duk masu sabbin auratayyan nan, ku ba su haƙuri ku fito, kar su riƙe ku a gidaje. Ku ba su haƙuri ku fito a zo a ɗaukaka wannan addini tare da ku. A yi haƙuri, lokaci ce ta ibadodi kamar yadda aka saba. A yanzu insha Allah rabbi kuma za mu tafi kai tsaye zuwa ga mataimakin limamin mu, shine Malam Hamza Ilyas, shi ma yayi jawabi na barka da zuwa wa malam insha Allah rabbi. Allah madaukakin sarki sanya albarka na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna matuƙar godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, cikin ikonsa da kuma nuna nashi da ƙaddara halartar mu a wannan guri, a wannan masallaci mai albarka, ba don komai ba, don makasudin addini. Na biyu, wata tattaki gwagwarmaya da aka gada a gurin mahaifi, muna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa malam. Allah ya ji kan malam. Wannan shine fata da kuma tuntuntunin cewa mutum ya dasa ɗa na gari wanda zai gaje shi. Kun ga ya tabbata cewa gwagwarmaya da malam ya yi, malam ya dasa alkhairi. A tarihin wannan gari ko a tarihin wannan masallaci, babu wani dakta da ya taɓa zuwa tafsiri a wannan masallaci sai shi dakta.
Cajin.
Kaga idan ba addinin ba,
A'a, ban san, ka tambaye su ne.
Duba irin yanko cikin duwatsu da aka yi shi, amma ya ce dai insha Allah zai tafi. Makasudi dai Wannan masallaci ta wakilta mu, ni da Chief Imam Malam Shu'aibu, muka je Bauchi karatu na kasa. A nan ne Dr. Ibrahim Jalo Jalingo yake tabbatar mana da cewa insha Allah Dr. Khuzaima zai zo wannan gari. Kun ga Allah ya tabbatar. Saboda haka abin da za mu tsotsa na ilimi da ilmantarwa, don girman Allah, don girman Allah, matasa ɗan uwana, ku ba da haɗin kai. Kuma idan ɗan agaji ya zo ya ce da Allah ka gyara zaman ka, kai haƙuri, ka gyara zaman. Abin da zan karkare da shi shine, dakta ya zo wannan garin mutum ɗaya, ba wai don ya zo ci wani mutunci ba. Manufar wannan dai don ya zo ya da addini ne, zai zo yi da'awa. Ku sani cewa a wannan gari namu na mutum ɗaya, ko in ce Kwanci Ward, akwai izala da ake mata lakabi da izalar Kaduna, akwai izala da ake mata lakabi da izala ta Jos. Haka ne ko? Akwai haɗin kai a sakankaninmu, muna wa'azi a sakankaninmu na walima, sallah muna yi guri ɗaya, laiha ko kuma azumi duk muna yi. Akwai fahimtar juna a tsakaninmu. To a fahimce ni don Allah, dakta ya zo wannan guri ba don ya musguna wa mutumin da yake danganta kanshi da izala ta Jos ba ne, ba kuma ya zo wannan gari don ya zo ya yabi waɗanda suke danganta kansu da izala ta Kaduna ba. A fahimci wannan dan Allah. To don haka, don ana iya samun shaidanu cikin 'yan adam. To don haka ne mun buɗe mana wannan buɗaɗɗiyar wasiƙar cewa manufar dai ita ce da'awa. Manufar dai ita ce da'awa. Kuma Allah ya samu wannan da'awa albarka. Allah ya samu wannan da'awa albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu ikon biyayya ga abin da muka je aka mana na janyo hankali da kuma fahimtar da mu da wayar da kanmu baki ɗaya. A yanzu insha Allah rabbi, Chief Imam kan muna baka haƙuri. Tunda jiya mun je tare, an je an yi tare da an yi hira har wajen ƙarfe 10 da wani abu muke tare da malam jiya. Yanzu insha Allah rabbi za mu je ga shugaban ƙungiya, shi ma insha Allah rabbi ya zo ya mana jawabi ta barka da zuwa. Insha Allah rabbi daga nan kuma sai mu shiga asalin abin da ya tara mu a nan. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Ina son amfani da wannan dama in godiya Ubangiji tabaraka ta'ala mai kowa mai komai, Ubangijin al'arshi mai girma, wanda ya tara ma wannan majalisi, masallaci ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta mutum ɗaya, Kwanci District, don gabatar da tafsir na wannan shekara ta 2025, daidai da ranar 2 ga wata ta uku, sai kuma daidai da 2 ga wata ta Ramadan. Kafin in shiga cikin takaitaccen jawabi da nake so in yi, ina son amfani da wannan dama, Allah gata malam, isar da saƙon dukkan wani memba na masallacin nan zuwa gare ka na maraba da zuwa wannan guri, kuma tafarki ta da'awa, wanda a rayuwanka watakila ba ka taɓa shiga tsungulmin wuri irin wannan ba. Allah saka da alheri. Ina son amfani da wannan dama kuma isar da gaisuwa ta musamman da kuma marabta daga mai girma hakimin Kwanci, Alhaji Abdulkadir Ismail, ko kuma Alhaji Ismail Abdulkadir, wanda yau na ziyarce shi da safe don in nemi izininsa ya yi mana iso saboda mu isa da kai a matsayinka na ɗan gida, gabatar da kanka cewa yau Allah ya sa ka ziyarci gida don tarihi ya maimaita kansa. Sai ya bani uzurin cewa gaskiya a lokacin da muke so mu gaisa ɗin ba za mu same shi ba, amma gaskiya murna ta lulluɓe shi, ya rasa abin da zai ci. A nan lokacin da muke zaune da shi akwai wasu dattabai har ma da dagatansa guda biyu, su ma suka shigar da gaisuwansu.
Ta marabta zuwa gare ka. Ban bar gurin ba, shi mai girma memba na House of Rep mai suna Muhammad Lauya ya kira ni a waya, ya ce, "Ah, masallacin namu ya girma haka har ma mun ɗauko dan Malam Ismaila Idris." Na ce ai tarihi ne mai ta kansa. Amma dan Malam Ismaila Idris ɗin ne? Na ce ƙwarai kuwa, duk ganin annabin tsohuwa na masa. Ya ce to yana cike da murna ƙwarai da gaske, insha Allahu zai so ku magana baka da baka. Na ce insha Allah kuma za a yi. Ban tsaya nan ba, shi mai girma mai masaukinka, mai masaukinmu, uba kuma shugabanmu, tsohon mukaddashin gwamnan jihar Taraba, tsohon senata, memba na biyu a hukumar TETFund na ƙasa, Alhaji Sani Abubakar Ɗanladi, sabon wazirin Wurkun, garkuwan Bacama, shi ma iso da gaisuwansa ta musamman ta marabtanka a wannan guri kuma a wannan ƙasa. Ba da daɗewa ba ma ya kawo mana babban bako irinka, mai girma Sarkin Gombe, ta dalilin sai ya ziyarci garin nan, har ma ɗan tattaki a cikin garin nan da kafa don ya ga yaya garin yake, saboda kyakkyawar dangantaka ta zumunta ta mu'amala tsakaninmu da su. To idan har muna samun baki irin ku malam, ai zan ce mun ga a daren Lailatul Qadr na wannan shekara. Allah ga ta malam Dakta, wallahi irin kamar irin Bala Naira, Malam Audu Police, Malam Dallami, idan suka kallo fuskar ka kamar Ismail Idris ne yake zaune a Malam, Allah gafarta masa. Idan da mutane suna yi dan Allah, duk wanda suke ta shelan malam, to da ga malam yana zaune su zo. Ba fahimci wurin ba? Da ga malam ya zo su zo. In izalan ne, in ma menene, daga gare shi ne ya bubbugo har zuwa wannan lokaci. To mu ba mu da aƙidan kan babban mutum ko kuma kirari wa mutum ko kuma mu tsaya muna kumbura mutum, babu. Kitabu sunna, kitabu sunna kawai. Kitabu wa sunna, ba mu damu da ƙungiyar ka ba, ba ƙungiya muke magana ba, kitabu wa sunna. Gata malam, zan iya tunawa da dattijo ga mataki guda uku wanda ni ina raye kuma na halarci gure. Wa'azinsa da ya zo a Karim shekara ta 2000, a shekara ta 1981, in ban manta ba. Haka ne mun ziyarci wa'azi na ƙasa wanda malam Allah ya ba shi iko ya zo wannan karatu, ya ja hankalinmu, ya yi mana nasiha mai ƙarfin gaske, wanda filin gurin banda tsuntsu ba abin da zaka ji ya motsa lokacin da malam yake kan mimbari. Allah gafarta wa malam. Na biyu, ina tuna lokacin da muka tafi wa'azi a Maiduguri, shari ko kuma kutun gwila irin na mushrikai, aka yi kutun kutun aka hana wa'azi. Malam ya same mu a Biu, zai ɗauki hanyarsa zuwa Gombe, ya ce jama'a motoci sun fi 20, ya tara mu ce ku yi haƙuri, tun mutumin da zai yi da'awa sai ya haɗu da irin wa'annan matsaloli. Ko yanzu Allah ya karɓi ladan wannan wa'azi namu. Saboda haka yana mana addu'a kowa ya koma gida lafiya. Na uku, sai wa'azin da aka yi a Jalingo, a ƙofar mai girma sarkin Jalingo. Mutane biyu zan iya tunawa da su, Sheikh Dan Gungu da kuma Sheikh Ismail Idris, sun yi wa'azi mai Sarkin Jalingo yana zaune a kujera yana girgiza kansa haka. Ka san malam akwai fulatanci. Malam da ya juya da karatu da fulatanci, kowa sai da ya natsu. Duk wani dattijo da shekara 70 a fadan nan ya ji wannan wa'azi. Dokta, Allah sa tun da barewa ta yi gudu yadda ba za ta yi rarrafe ba. Muna maka addu'ar alkhairi, muna kuma fatan ka gaji malam. Muna maka fatan alkhairi, muna maka addu'ar kuma ka gaji malam. Wannan gari da ka zo, kamar yadda malam ya faɗa, na'ibinmu na biyu, gaskiya akwai kyakkyawan haɗin kai tsakaninmu da ɓangarori guda biyu, izala ta ɗaya ko kuma ce izala ta biyu da kuma Nasarar Islam. Muna da kyakkyawan fahimta da su. Don mu kullum aƙidar mu shine ba maganar ƙungiya muke yi ba. Menene doron shari'a? Alƙur'ani ya ce, hadisi ya ce.
In ba ka da wannan, to a je tafiyar ka kawai, mu ba damu mu ba ne. Saboda haka malam, muna marabtanka, Allah sanya albarka cikin karatun da a gabatar, kuma ka yi haƙuri. Duk wanda ya rayu a Jos ko Abuja ko Kaduna ko Kano, aka ce zai rayu kwana 30 a nan, to ba zan ce kaman kurkuku ba dai, amma dai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Daga da ganin cewa za mu gabatar da karatu, bari ɗan takaita a nan. Muna addu'a alkhairi, Allah Ubangiji sanya albarka cikin karatun da za mu gabatar. Albarkan da ke cikin wannan wata, Allah sadar da mu da shi. Dukkan abubuwan da yake da alkhairi cikin wannan rayuwa, Ubangiji Allah ya tabbatar mana. Allah ji kan malam, Allah gafarta masa, Allah kai haske kabarinsa, Allah kuma ɗayyaba zuriya da ya bari. Malam, muna addu'a, muna ƙara addu'a, Allah saka gaji malam. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Shugaba, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara wa rayuwa albarka, Allah ya sa ku gama lafiya. Haka dai muke ta tafiya da su yadda ka ga mu kenan malam, suna nan ba su dora masu ba kansu girman kai su ce a kara matasa su zo kusa da su ba. Hatta majalisin in ka zo sai ka ga wasu 'yan yara ƙanana ga wani wanda suka haife muna tare da su. Yau a yi ta, gobe a yi ta, jibi a daidaita, haka ake ta tafiya. In mun yi su ce ku yi haƙuri, in mun yi su ce ku yi haƙuri. Allah ya sa ku gama lafiya, Allah ya sa ku gama lafiya, Allah ya wa rayuwa albarka. Insha Allah rabbi muna ba da na so mutum da ya magana masa saboda lokaci zai yi nan gaba, shine Malam Bala Naira. Insha Allah rabbi akwai jawabi a bakinsa, amma saboda lokaci za a kuma kai ma nan gaba insha Allah rabbi ya ƙara haƙuri. Allah ya sa a gama lafiya. Yanzu insha Allah rabbi za mu tafi kai tsaye zuwa ga babban bakonmu Dr. Huzaifa Ismaila Idris bin Zakariya Jos. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ji kan mahaifi. Insha Allah rabbi yanzu za mu ci gaba. Allah ya taimake mu, Allah ya jagora.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فيا إخوة، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة مرجوعة إلى النار, والعياذ بالله. فيا إخوة, أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله. Ina ƙara godewa Allah a wannan yammaci na Litinin 2 ga watan Ramadana, hijira na 1446. Ina ƙara godewa Allah da na gabata a wajen ku kamar yadda masu gabatarwa suka gabata. To ni a duk inda Ahlus Sunna suke gida ne a wajena. Kun ji dai abin da ya gaya muku kafin na zo nan. Sheikh ya zo nan wajen tsawon shekaru. Lokacin wajen bai develop haka ba, bai ci gaba kamar yanzu ba. Wataƙila yanzu ma mun biyo cikin ni'ima sabanin wancan lokutan. To a sai mu nan ƙarashe muka samu aiki, an riga an yi aiki. Mu dai muna ɗaga murya ta inda za mu iya ɗagawa, amma duk abubuwan da za mu yi, za mu yi shi ne cikin jin daɗi, sabila da an riga an yi aiki, an buɗe mana ƙofa. Mu iyakanmu sai dai mu ci gaba da tallatawa, mu samu waje mai taushi mu tauna. To a gaskiya ban taɓa zuwa wannan gari ba, amma yana cikin zuciya na, musamman wannan lardi na Taraba ma gaba ɗayanta, domin ina tamannin zuwa a sirbal qata, hal man yu'iru janahahu la'alli ila man qad awitu atiru a sirbal qata. Wato ina tamanni haka mai Balagatul Wadi ta ce, wato tamanni ne. To yau kuma gashi na iso, kuma na sami ƴan uwa Ahlus Sunna a cikin gari makil, wanda kuma shi ake buƙata. To kaga dama Ba wani abu yasa ake son gari ba sai dan Ahlus sunnan da suke cikin gari, sai dan mutanen da suke cikin gari. Wa ma hubbu diyara shagafna alqalbi walakin hubbu man sakana diyara. Ba san garin yake sa ni nake shauƙin garin ba, a'a, ina son garin sabila da mutanen da suke cikin garin. Su ne ƴan uwa Ahlus sunna, ƴan uwana. Allah ya sa mana ƙaunar juna. Lokacin da kuka ce kuna nema na domin in yi tafsiri, ban lura da ina ne wajen ba, da daɗi ko ba daɗi, a lungu yake ko ba a lungu yake ba, amma sai ko ta kafar da ba zan iya zamewa ba. Sai ko ta kafar Dr. Ibrahim Jalo hafizahullahu. Wato yana ɗaya daga cikin mutanen da nake karrama su ba don komai ba, har kunya nake ji in na ga yadda ni ma suke daraja ni. Suna nan da yawa a cikin wannan ƙungiya, musamman in ka ɗauki ƙungiyar siffa amma, akwai mutanen da nake kunyarsu ba don komai ba, sabida da sun fi ni shekaru, sun fi ni ilimi, sun fi ni gwagwarmaya. To amma idan na ga ba don komai ba su ma suna girmama ni, sai na ji kunya. Sheikh Dr. Ibrahim Jalo yana ciki. Akwai Sheikh Abbas Jega. Akwai Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Akwai wani mataimakin agaji ana ce mai Alhaji Ibrahim Sha'abi. Sa'annan kuma akwai Sheikh Kabiru Gombe Muhammad. Kowane lokaci muka haɗu da waɗannan mutanen a matsayinsu na manya, ina ƙoƙarin in girmama sai ga sun fi ni girmama ni. To waɗannan mutane ni dai ban ga wanda suke da nake da kima a idansu ba kamar irin waɗannan mutane ne. Ina da kima a idansu. Na buɗe ido na ban ga wani kamar su ba. Inni la abdahu aini la abdahu ala kasirana ala kasirina la ala ahad. A cikin dubban mutane ni ban ga waɗanda suke da wannan daraja ba irinsu. Domin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sabon annabi sallallahu alaihi wasallam za ka samu akwai su Bilal baƙaƙen fata, akwai mutanen Farisa, ga sunan duk a majalisar annabi sallallahu sabila da ukuwa al-islamiyya. Za ka iske wani mutumin ƙauye ya zo majalisar annabi, ga manyan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Umar, ga Usman, ga Abubakar, ga Ali ridwanullahi alaihim. Wannan ba ƙauye ya zo wannan majalisa in ga su Abdurrahman bin Auf, bai ga wajen zama ba, yana waiwaye da kalli nan, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya waiwaya ya gansa. Sai sahabbai suka ga annabi yana ta neman wajen zama wannan mutum ya zauna. Cikin manyan sahabbai fa. Kurin da Abubakar Siddiq da ya ga manzan Allah da kansa yake nema ma wannan mutum wajen zama, sai ya riko hannunsa ya ce ta'al najlus sawiya, zo mu zauna waje ɗaya, kwiɓi ɗaya. Ka duba mutumin ƙauye ya zauna kusa da manyan sahabbai irin su Abubakar. Manzan Allah tsabar farin ciki ya dubi Abubakar, ya dubi mutane, ya ce ya Ababakar, inna ma ya'rifu ahlal fadli zawil fadli. Ya Abubakar, wanda ya san darajar mai daraja sai mai daraja. Tsabagen farin ciki. To a sai addini yana daraja mutum. Kada ka damu da kaskancinka cikin mutane, kada ka damu da irin halittar da Allah ya maka a cikin mutane, ko kabila ka kaskantacciyar kabila ce. Wannan ba shi ba ne ma'auni a Islam. Abin da yake ma'auni a Islam shine la abali siwa izaftakaru bi qaisin aw tamim. Yace lokacin da wancan suke alfahari da Kaisu da Tamim, amma ni ba wani abu da nake alfahari da shi sai addinin musulunci. Ba don komai ba, domin addinin musulunci shine me? Shine babana. A sai addinin musulunci zaka yi alfahari da shi. Shi yasa ban yi ƙasa a guya ba da ta wannan gari, duk da nauyin jiki da nake ji, wanda kusan tsawon shekara 10 kenan ban fita, ina gana nisa na je tafsiri ba, iyaka na a gari na nake tafsiri. Amma da aka mun wannan umarni sai na taho ba tare da na faɗi dalili ba.
Ina addu'a Allah ya haɗa fuskokinmu gaba ɗaya. Kun sani, kamar yadda na faɗa, wannan gwagwarmaya da muke yi sai dai mu yi shi cikin ƙarashi, amma an riga an yi shi. Yanzu ku duba ɗibban Ahlus Sunna, an fahimci sunna, an riga an fahimci sunna. Mu ba mu da abin da za mu yi, iyaka mu ɗaga murya. Bid'a ta riga ta mutu, babu wanda za mu ce bai mu je mu faɗa da shi ɗan bid'a ne a nan waje, babu. In ka ga yana faɗa, ba faɗa ba ne na neman ya fahimta, ya fahimta amma ya ce ba zai bari ba sabila da addinin iyayensa ne. To shi yasa zaka ga yana yi da gayya, zai yi gayya a taho domin a tare a ce ai bid'a ba ta mutu ba, kuma alhali bid'a ta mutu. Wallahi tallahi babu bid'a a Najeriya gaba ɗaya.
Allahu.
Wallahi tallahi duk wasu turuk firqa na dalal duk babu su, suna ne a baki, amma ma'anan sun riga sun mutu. Lafzan ne kurin, amma ba su da tasiri. Sabila da yanzu su ma abin da muka runguma muka karantar, su ma sun rungume sa. Kokari suke idan wani ma ya fito da wannan siffa ta da, ƙoƙari suke ce ba tare muke ba, haka suke faɗa. To kaga sai nasara ce daga Allah. Sun dawo Ahlus Sunna ba su sani ba, sun da zaga matayensu duk da hijabai, yanzu ba sa sa gyale. Kalilan mahum su ne zaka samu suna sa gyale, amma an riga an ci galaba a kansu. Da haka Allah ya ɗaukaka sunna akan bid'a, ya ɗaukaka tauhidi akan shirka. Don haka ina ga za mu fara tafsiri yau daga farkon Suratun Nisa'i, wanda shi za mu buɗe da shi a wannan lokaci, sabila da babu lokaci, an riga an bubbuɗe da jawabai. Ina ga mu karanta ko aya ɗaya ne mu tashi. Allah rahma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suratul Nisa tana cikin jerin surori na huɗu a cikin Alkur'ani mai girma. Tana da ayoyi 176. Duk ayoyin sun sauka a Madina, banda aya ɗaya da aka ce ita kaɗai ta sauka a Makka. Ita ce faɗin Allah, inna Allah ya amurkum an tu'addi al-amana ila ahliha. Wannan ita ce kaɗai makkiya, amma duk sauran ayoyin madaniya ne. Kuma babban abin da take karantaswa shine amrun nisa, wato abubuwan da suka shafi mata da kuma abubuwan da suka shafi rabon gado, kamar yadda hadisin Urwa bin Zubair ya rawaito daga Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta, da sauran hadisai da suke fuskantar asbabun nuzul na wannan sura suna da yawa. Abinda za mu karanta a ciki, Allah ya sa ya amfane mu. Ya ayyuhal ladzina amanu, Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ya ayyuhan nasu, wannan ba nasu makkatan kadai ba, annas Na ko'ina. Kaga ya shafe mu, mu ma yau da muke zaune a nan wajen. Kira ne gama gari. Kaga an kawo ya'un nida, ya ga ayyu. Ka gani munadi na kira kenan. Maqsudatun mabniyun ala dhamma fi mahalli nasbi. Wato sa'annan kuma aka biyo da ha'u tanbih. Ya ayyuhan nasu taqullaha. Kaga attaqullaha, ku ji tsoron Allah. Kun fahimta? Attaqu anan fi'lul amri mabniyun ala hadafun nanun. Sa'annan gawa, kaga alwawu kuma anan fa'il, wawul fa'il. Taqu rabbakum. Ar-rabbu anan maf'ulun bihi mansubun wa alamati nasbihi al-fathahatu az-zahiratu ala akhirih. Kum, kaga damir ne mabniyun ala me? Kaga mabniyun fi mahalli nasbin, mabniyun fi mahalli jarun mudafun ilayhi. To ya ayyuhal nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku jama'a, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku min nafsin wahida, shine Annabi Adam, daga wani rai guda ɗaya, shine Annabi Adam alaihi salam. Lallai ne kamar yadda hadisi ya nuna, Allah ya halicci dukkan ɗan Adam daga me? Daga Annabi Adam. Annabi Adam kuma an halicce shi daga turbaya. Min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Sa'annan kuma muka halicci matarsa, wato daga gefensa, min dilaqin, wato na daga haƙarƙarinsa muka halicci matarsa. Khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma. Kaga wawu alwawu al-ataf, kaga wa bassa. Sa'annan muka daidaita ku kasiran. Kun fahimta? Muka daidaita ku nisa'an kasiran wa rijalan kasiran. Muka daidaita ku gwargwadon iko na ga mata ga mazaje. To kaga Allah sai akwai hikima cikin halittarsa. Sa'annan kuma wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Sa'annan kuma aka daidaita mu tsakaninmu da matattakin mu. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Kaga alwawu wawul aqaf. Sa'annan wan nisa, kaga nisa'un, kaga menene shi? Kaga maqub ne ala rijalan, maqub ne akan rijalan inda aka ambata a baya, wato nisa'an kenan. To ka gani bi ma'ana mansub bi fatah. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙonsa. Tasaaluna bihi wal arham, kuna roƙonsa ta yadda kuke neman biyan bukatunku, ko kuma ku yi rantsuwa da sunansa idan ta kama. Tasaaluna bihi, kuke rantsuwa da sunayensa, ko kuke neman abu a wajensa. Idan za ku nemi abu wajen Allah sai ku ambace sa. Shi yasa yana daga cikin sharuɗan karɓan addu'a shine yin imani da Allah. Tunda ya faɗa ya ce idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li. Kaga sharadin karɓan addu'a kenan, falyastajibu li, ku ji ku saurare ni, ma'ana ku yi umarni na, falyu'minu bi, sa'annan kuma ku yi imani da ni. A sai baya daga cikin rashin, baya cikin sharadin addu'a rashin mene imani. Amma idan kana da imani addu'anka za ta karbu. Idan ko kaga ta karbu baka da imani, to wannan jarabawa ne. Bisa ga fahimtar cewa Ar-Rahmanir Rahim, da wanda ya imani da wanda bai yi ba a nan duniya duk ya shafe shi. Idan ya nema Allah zai bashi, tunda duniya ba komai bace a wajen Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa amma a lahira bil mu'minina ra'ufur rahim. Amma a lahira ga muminai kadai ake karɓan, ko kuma muminai suke da wannan gatan a wajen Allah subhanahu wata'ala na jin daɗi. Kaga tasaaluna bihi wal arham, wato qara'a jamhur, manyan malamai wato suna karanta shi ala jamhur, wato jamhur na malamai suna karanta wannan tasaaluna nan bit takhfif. Amma kaman Ibnu Kasir da Nafi suna karanta shi bit tashdid. Kaga Tasaaluna bihi, sabanin jamhur, wanda kuke tambaya, wal arhama, sa'annan kuke sada zumunci domin sa. Kaga sada zumunci umarni ne na Allah, wato su ne wanda dai Allah yake cewa in ba sa yin Allah zai yanke su, kuma su ne kaskantu a lahira. Allazina yanquduna ahda Allah min ba'di misaqi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard. Wato allazina yanquduna, wanda suka yanke zumunci, allazina yanquduna min ba'di ko ma amara Allah bihi, abinda Allah ya umarni shi an yusala, ku idda shi, shine mene Allah ya umarni mi silatul rahim, wato shine ziyara, zumunci. Alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di misaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Dan haka duk wanda ya yanke abinda Allah ya umarnin shi yana daga cikin kaskantattu. Shi yasa Khadija, Allah shi kare yadda da ita, lokacin da manzon Allah ya samu wahayin shi na farko, wato ya rikice ya dawo gida domin ya ga mala'ika. Wasu sun ce a siffansa ya ganshi, wasu sun ce a'a, sun ganshi ne tsakanin sama da ƙasa. To a madadin shi bai taba ganin wahayi ba sai wannan lokaci, sai ya ruɗe. Da ya ruɗe sai ya dawo gida. Da ya dawo gida sai ya abin nan, da ya dawo gida sai matarsa sai ta ce, Allah ba zai tozarta ka ba, domin daga cikin siffar mai akwai tada zumunci. Ta ce sabida da dalili na farko kana tada zumunci, mai tada zumunci Allah baya tozarta shi. To sai kaga mai tada zumunci Allah ba zai mai ba, ba zai tozarta shi ba. Mai tada zumunci Allah baya tozarta shi. To shine dai tasaaluna bihi innan wal arham. Shi arham qara al jamhur, wato jamhur suna karanta shi da arhama, sabanin Alhassan da Hamza, su suna karanta shi arhami. To kaga tasaaluna bihi wal arham, wato sai zama arham kamar atab ne akan me tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaikum raqiba, lalle ubangiji akan ku raqiba, wato mutum ne mai abin nan, ubangiji akan ku mai yin rukusa ne ko kuma mai ninka ladayen ku ne akan abubuwan da kuka yi. Dan haka ina ga lokaci yayi ko abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Ina ga lokaci yayi ko bai ba ko Ko a ƙara?
Lokaci yayi mana. Lokaci yayi mana. Lokaci yayi mana.
Sura minti na minti 3 ba yawa, in mun ɗauko ayan tana da tsayi, tana da bayanai a ƙarƙashin ta. Ina ga sai mu bari gobe mu tashi. Ban sani ba waye da yin jawabi ne da zaka ce lokaci yayi, sai ina minti 3.
Na'am. To, alhamdulillahi rabbil alamin. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Wato ba za ku gane ba, akwai abu da muke lallabawa ne a yanzu. Ya sa muke cewa a tashi. Kada asirin mu ya toni ko yaya? Yawwa. Ya sa da malam ya ce a tashi da ba ciki ne na haka haka a tashi. Saboda akwai shiri da muka yi, insha Allahu rabbi mun so kayan na'ura, ai ba ku ji sauti ba. Akwai na'ura ya kai na 600,000 wanda muka siyo bashin ta, kowa ana bin sa bashi. Saboda abin ba na wasa bane. Insha Allahu rabbi gobe za ku ji sauti ya bambanta. Akwai sabuwar janareto tar da muka saya saboda solar nan ba zai biya bukata ba. Muna so lalle lalle sunan annabi ya tashi sosai a wannan masallaci domin kowa ya sha fanka yadda ya kamata. Ita sola ta ba mu fanka, ita janareto ta ba mu wutar tsakiyar nan dama na wannan janareton ne. Saboda haka injiniya Ibrahim ke insha Allah rabbi gobe muna tare da kai, wannan wuta kaf a ga mun daidaita su ga baki ɗaya, sola kuma ta ba mu iska. Ita wannan am din kuma ita ma duka janareto ne zai ja su. Komai insha Allah rabbi zai tafi dare. Allah ya sanya albarka. To idan aka ci gaba da ƙara wutar zai haka. Allah ya biya. Na.
Assalamu alaikum. Karatun da malam ya gabatar, ana fahimta ko? Akwai tarjama, akwai tafsiri. An fahimta ko?
Akwai tarjama, akwai tafsiri. Gaskiyar zance, tafsirin ne malam yake yi, yana ɗaiɗaya da ayar da harufan, ya kawo maka nahawu, ya kawo maka balaga dai insha Allah. To wannan gaskiyar zance an bayyana ko kowa dai an fi so dai idan ka je ka kwanta bacci, to ka yi ƙoƙari dai ka sake neman abun nan ka ɗan goge dattin kunnen ka domin zuwa sauraron ɗin. Allah samu dace baki ɗaya.
Amin summa amin. Na'am, insha Allah rabbi, kamar yadda malam ya gabatar, tabbas tafsirin za mu ji ta wani iri. Kamar yadda malam ya faɗa, akwai tarjama wanda za ka yi da an ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, shikenan, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijin ku, an wuce kenan. Wannan ba irin ba ne. Saboda haka kullum ci gaba ake samu. Ya kamata yanzu a ce mun wuce wancan ɗin. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. To a yanzu daman na ce Malam Bala ne zai zo, domin akwai tarihi a bakinsa na malam ya ce a'a, yanzu ya miƙa ragaman kuma wa ɗaya daga cikin matasanmu.
Kira matasan nan.
Na, to kai ma za mu baka koda ne ta? Ai wannan yanzu ai ya zama umarni. To mun yi, Malam Bala, bismillah, amma yanzu malam koda na minti ɗan ɗaya ne zuwa biyu insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum. Muna wa malam maraba da zuwa. Kuma bil hakika dai ni na zanna da mahaifinsa a matsayina na ɗan bare bari, ba ƙaramin wasa yake da ni ba. Don idan ta tashi wajen sama kawai sai ya kama ni ya taba sa zuwa la'aliwa su sai sun kore ni haka a gefe, su koma da ni gefe, koma gefen shagonan. Mun je da Malam Bakar Hallu, malam ya ce wannan bawa na ya daɗe bai zo ba, ya kama ni. Sai da Malam Bakar Hallu, sai da aka ɗauke ni wallahi aka koma da ni gefe kafin aka shaurari malam ya shaurari mutane. Mun zanna a Kwantagora, mun zanna a Jos. Allah ya zana mu ne muke sa mu ne yara matasa masu kewaye igiyan goro. Ina ganin malam ko a Jos aka haife ka ko a Kwantagora, to shine ban iya sani ba. Allah ya fiye bana. A nan malam Sani a ciki ya zo nan, muka zo muka karatu da shi a kare lokacin ni ne dai sakatare na majalisar malamai na kare lami na Izala dunkulalliya gaba ɗayanta, har aka zo aka samu irin wannan implication sauransu. Muna fatan dai malam kai dai ka riƙe mana Izala na dunkulalliya ce, a haɗa da dunkulalliya, haɗa da dunkulalliya, a kan ba masu wa'azin da ko aka fici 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 maganganun nan, a haɗa Izala na dunkulalliya, a yi karatu, kowa ya fahimci sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Babu da wani abu wanda banda addinin musulunci na, wallahi tallahi ba mu da wani abu a rayuwarmu. Kuma matasa muna kiran ku don Allah, wannan bawan Allah ku ba da goyon baya, ku zo mu cika masallacin nan. Wanda bai ji ba ku gaya masa a zo masallacin nan haɗu. Allah Ibrahim Kilu, ka yi haƙuri ka zo gobe idan an kawo kayan wa'azin nan, don Allah ka kai saboda Allah ka zo ka gyara mana wannan sauƙi, ya zama mun haɗu gaba ɗaya a ƙarƙashin tutar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah ya ba mu karatu, Allah ba shi lafiya, Allah ya kuma da shi lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah saka da
Malam Bala Muhammad Naira, Allah ya biya. Allah ya sa a gama lafiya, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya wa rayuwa albarka.
Amin malam.
Malam dai ka je takaitaccen jawabi daga bakin dattawan mu wanda su suka haife mu muka taso muka same su, a bata a shirya haka muke ta tafiya. Bata a shirya haka muke ta tafiya, suna haƙuri da mu muna haƙuri da su. Har zuwa dai gashi nan yanzu an waye gari ga mana mu ma dai mu matasa ne muke gabatar mana tafsiri. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya sa ku gama lafiya. Duk kusakuran ku Allah ya yafe muku dattawan mu. Wanda suke nan da wanda ba sa nan da wanda suka haife mu da wanda suka riga mu gidan gaskiya kaf muna tawassuli Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Allah ya sa sun huta, Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka mu da muke da rayuwa. Saboda haka insha Allah rabbi a yanzu malam in babu wani jawabi da za a yi, Chief Imam zai gabatar mana da addu'a kamar yadda aka saba, mu tattara namu ya namu mu je kowa je huta gajiya domin a ƙara kimsawa. Domin a ƙara kimsawa insha Allah rabbi. Allah ya
Ƙara ma nisan kwana.
Allah kai mu gobe.
Ya Imam, bismillah. Ya ba abu bismillah.
Allah ya gafarta malam. Amin malam.
Allah ya samu cika da imani. Kuma gaskiya ba za mu manta da malam ba a koyaushe. Domin malam ya yi da shi, kuma malam bai mutu ba. Malam bai mutu ba, malam yana nan insha Allah. Malam dai gurare da dama a ƙasar nan duk ko'ina ya leƙa. Waɗanda suke da nisan kwana da kuma samun dama sun leƙa wurare daban-daban tare da malam. Bayan an yi wa'azin Karim, aka koma aka je aka yi wa'azin Yalwan Shandam wanda yake tare da matsaloli. An yi kashe-kashe, musulmai sun wahala a gurin. Aka zo aka tashi daga baya, mu garin nan ba mu je Yalwan Shandam ba wa'azin ran da aka yi faɗa. Sai muka je wa'azin Mangu. Muka tafi wa'azin Mangu, muka dawo daga baya aka zo aka yi wa'azi a Kwaton Ƙarfe. Muna tare da malam. Aka zo daga nan aka ce to akwai wa'azi kuma har yanzu a Koya Kusa. Bayan Koya Kusar ne aka zo bayan an yi wa'azin Ganye, sai aka yi wa'azin Takum. A nan ne malam yake gaya mana dabaran wa'azi idan muna son wa'azi a Gongola. Idan za a yi wa'azi a Gongola, to mu samu DPO guri, mu gaya masa cewa wa'azin mu ran kaza ga watan kaza. Kar mu ce muna neman a bamu izinin wa'azi. Mu dai mu gaya masa cewa wa'azin mu kaza ga watan kaza, sai shi kuma mu aika masa. Shi ne aikin da yake so mu yi kawai. To kuma hakan ya yi ta gudana, ya yi ta gudana, ya yi ta gudana. Saboda haka shi yasa na ce malam bai mutu ba, kuma muna roƙon Allah ya taimake mu, kuma wannan abun da ya bari Allah ya ƙara ɗayyaba shi, kuma Allah ya mana jagoranci akan abubuwan da duk muke tattare da shi, kuma abun da zai karantar da mu Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Yadda muka zo, yadda ya zo nan da shi da alarammansa daga Kano, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala in lokacin su yayi na komawa, Allah ka mai da su gidansu lafiya. Ba za mu gushe ba, koyaushe muna musu addu'a. Muna musu addu'o'i, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare su daga sharrin mahasada da maƙiya da 'yan ta'addan ƙasa. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, sallu ala nabi karim sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم إنا نسألك العون على تمسك بالكتاب والسنة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك.